Nazneen, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan ita ce Hauwa'u, matata ce kuma jikarka ce 'yar Tiyara, ita kuma wannan 'yarta ce Nazneen. Tun shekaru 15 baya na yi alƙawarin kawo ta, ban cika ba, yanzu na kawo ta domin sauke nauyin da yake wuyana. Kallon Alhaji Adamu Fada Joshua ya yi, haka kawai ya hango nagartar shi da kamalar da ya hango a tattare da Alhaji Adamu, ya sa shi kasa magana. Ƙarewa ƙwarjini da matsayin shi ya ƙara sakawa ya ji ba zai iya ja da shi ba. Duk mutumin da ya tsare haƙƙin da Allah ya ɗaura mashi zai yi yiwuwa ka samu wasu mutane can su yi galaba a kan shi. Sai kuma ƙwarjini da Allah ya saka a fuskar Alhaji Adamu. Sai ga shi Fada Joshua da ya yi alƙawarin duk ranar da ya ga wani ya kawo mishi Tiyara ko wasu daga cikin yaranta sai kotun duniya ta raba su. Sai ga shi yau a gaban Alhaji Adamu ya kasa komai. Ya ƙura wa Jidda Chioma idanu ko ƙiftawa ba ya yi. Ya ce mata ke ce 'yarta? Hawaye na zubo mishi. Gyaɗa kai ta yi tana wani irin kuka. Riƙo hannunta ya yi ya zaunar da ita yana kuka. Mai ya sa babanki ya yi mana haka? Har can ƙasar shi na tura a duba min shi aka tabbatar ba ya nan ya gudu da ita. Domin ɗayan abokin aikin shi ya tabbatar min da tsafi zai yi da ita. Mai ya sa ya mata haka bayan ta so shi? Hawaye na zubo mata wanda tun da take bata taɓa zub da hawaye irin na yau ba ta ce ban sani ba. Abin da na sani na rayu da larurar da Allah ya kawo min mai cetona ya tsamo ni daga cikinta, amma ban san komai ba. Kuma duk abin da zan faɗa na rantse ƙarya ne domin ban san komai ba. Nena duk abin da za ki faɗa haka ne. Laifi an fa yi shi, sannan kuskure naka ne kai ya kamata ka ɗauki nauyin komai, in ji Nazneen da take kallon fadar, kafin ta juya harshen ƙabilarsu ta Bantu. Ta fara magana cikin kulawa tana kallon gidan, har ta iso gaban shi, domin a yacce take tafiyar tafin ƙafarta ba ya taka ƙasa, tsabar abin sun motsa. Ka fi kowa sanin cewa ana neman ƙabilarku a faɗin duniya, mutane masu son rai da son zuciya, amma haka ka ɗauke kai don kawai ta ce maka tana son shi, ba ka bincika mai ya kawo shi ba. Irin shi sun fi dubu da suka bazama duniya neman ɗaukaka da shahara. Sannan ta kalli cikin gidan a hankali tana tashi sama, kamar wacce ake ɗagawa. Wutar gidan ce ta fara ƙoƙarin ɗaukewa da kawowa, kafin wani lokaci gidan ya yi duhu. Faɗowa daga sama ta yi ɗib, sai da falon da gidan baki ɗaya ya amsa. Kai baƙin duhuwa meye ma'anar haka? Mai yasa ba za ka ƙyale min zuri'ata ba? Duhun da falon ya yi bai hana mutum ya hango wani irin baƙin duhun ba a gabansu. Fada Joshua, ya bayan rabuwa? Ja da baya ya yi yana kallon duhun da yake tunkaro su.
Rabona da na shiga jikin da jinin da ya dace da jikina kimanin ƙarni guda kenan, sai dai ka tsaya a bayansu. Wannan 'yar jikarka, jikinta yana da kyau da ɗumi, ta ya zan bar jikinta bayan na samu inda zan zauna? Gaskiyar labarin yanzu aka fara domin na samu wurin zama. A matsayina na mahaifinta ba zan baka wani damar ba, domin Aisha Nazneen 'yata ce, in ji Alhaji Adamu da ya miƙe tare da nufar inda duhun yake. Wani irin fusata Uncle of Guidance ya yi ya nufo Alhaji Adamu da yake ji a ranshi ko mutuwa zai yi dole 'yarshi ta dawo daidai. Ya nufi wurin da gudu. Riƙe shi Fasto Joshua ya yi yana faɗin kada ka isa gare shi. Wancan baƙin shaiɗanin bai da imani zai iya kashe ka akan 'yarka. Ka ƙyale shi ba zai jima ba zai fita. Zan gaya maka abin yi. Murmushi Alhaji Adamu ya yi ya ce mishi.
Idan na yi imani da Allah ba komai ba ne, dole ya bar jikinta. Ya faɗa tare da fara karanto ayoyin ruƙiyya da ya san dole wata rana zai buƙaci haka. Munayya, Adnan, Baba Ƙarami, Namra sun cure wuri guda domin ba su taɓa ganin lukutar masifa irin wannan ba sai yau, don haka suka koma wuri guda suka cure. Wani abu bai cika faruwa ba, shi ne ya faru yau. Domin idan ka cire Alhaji Adamu da yake addu'a, wannan baƙar duhuwa ya sa su baki ɗaya shiga wani irin yanayi, wanda matuƙar ba ka yi kyakkyawar mu'amala da Nazneen ba, sai abin ya dawo maka daga baya. Kamar shi Fada Joshua, abin fa ya faru da kakar Nazneen Tiyara, shi ne ya dawo mishi. Yayin da Munayya ita abin da ta yi wa tare da mamanta har da wurin bokan da ta je, haka baki ɗaya abin ya dinga dawo musu. Jidda maman Nazneen ƙura musu idanu ta yi ta rasa bakin magana, domin ba ta taɓa ɗaukar al'amarin ya kai har haka ba. A'a, ban da ita ba ta yi komai ba. Don Allah, ta faɗa da wani irin ƙarfi tana fashewa da kuka.
Domin shi ne kawai abin da za ta iya, tana wani irin kuka mai mugun ciwo ta ce, "Me ta yi? Ita fa yarinya ce da bata samu soyayyar kowa ba sai na mahaifanta. Na yarda zan ɗauki laifin, don Allah ban da ita. A bar ta ta yi rayuwarta, tana da nata farin cikin da gobe mai kyau." Baki ɗaya jin shi yake kamar ana zagonye fatar shi. Karatun da Alhaji Adamu yake kamar yana zuƙe mashi jini ne. "Zan tafi amma ka sani dole na dawo. Idan na dawo kuma sai dai a yi mutuwar kasko. Domin ba zan bar ta ba. Kai bil'adam, yarinyar nan 'yata ce domin da ni aka samu cikinta. Kuma ba 'yarka ba ce, 'yata ce." Daga haka falon ya yi tsit, iskar da yake busawa ya tsaya cak. Nazanin da take durƙushe a kan gwiwarta kanta a sunkuye. Hasken falon ya dawo, komai na falon ya dawo tar. Da sauri Alhaji Adamu ya isa gare ta, ya durƙusa tare da ɗago kanta. Zubewa ta yi a jikin shi, a hankali ya rungume ta. "Sannu kin ji?" Ya ɗauke ta yana mai miƙewa tsaye. "Mu je ga ɗaki a can." Fada Joshua ya nuna mishi ɗakin da zai saka ta. Sai lokacin hankalin su Manayya ya dawo jikinsu, suka bi su ɗakin. Domin yanzu ko wuta aka maƙala musu ba za su taɓa yarda su zauna su ɗaya ba, domin baƙar duhuwar da suka gani ya saka su zagaye Nazanin suka yi. Abin da ya faru ko minti 30 ba a yi ba, amma fuskarta ta yi wani iri kamar ba ta da alamar jini a jikinta. Lumshe idanu Fada Joshua ya yi ya ce mishi, "Idan har ka iya da shi, ita rayuwar yarinyar waye zai iya tsaya mata, bayan dole addininku ya bayyana mata aure a wani wurin?" Murmushi Alhaji Adamu ya yi ya ce mishi, "Duk wannan sha'ani ne na Ubangiji, sai ka ga ta samu wanda ya fi ni iya kulawa da ita, ko ta samu wanda bai fi ni ba, wannan duk lamarin duk na Ubangiji ne. Kun yi imani da Ubangiji sama da yacce kuka yi imani da mutuwa, amma kuma shi baƙin aljanin nan yana da wuyar sha'ani. Eh, idan ya ƙi za mu yi mishi yacce ba zai mori kanshi ba balle har ya shiga jikin wani ya cutar da shi. Idan kuma ya ba da haɗin kai za mu ƙyale shi ya rayu a matsayin bawan Allah, domin Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mani. Gyaɗa kai Fada Joshua ya yi yana faɗin, "Karon farko a iyakar rayuwata da na ga mutumi da maganar shi ba ta wucewa haka kawai bai ambaci sunan Allah ba. Shin wane irin sani ne ka yi wa Allah? Domin sanin da na yi mishi ya sa ina ji kamar na fi ka kusanci da Ruhi Mai Tsarki." A hankali Alhaji Adamu ya yi ta kafa mishi ƙusa da lugudan ayoyin Alƙur'ani, wanda tuni Fada Joshua ya yi shiru ya yi confusing. Baki ɗaya kanshi ya ɗauki wuta, ya rasa ta ina zai fara. Shin zai bi ra'ayin kanshi ne domin yana da matsayi mai girma a addinin Kirista, ko zai bi ra'ayin wannan mutumin mai matuƙar kwarjini da kamewa? Ga kalaman da yake fitowa daga bakin shi kamar wasu bama-bamai masu shiga kwanya. Alƙur'ani bai taɓa jin kalaman da suka shige shi ba, sai yau da yake gaban Alhaji Adamu. Kafin wani lokaci Alhaji Adamu ya ƙara kafa mishi hujja da Suratul Rum, ya kuma kawo mishi ƙissar surar da yacce Allah ya saukar da ita. Kasancewar yaƙin Rum da Farisa ta yi zafi a cikin wannan lokacin da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi zafi a Makka, wanda har yake alaƙanta Kisra da 'yan uwan Musulmai ne don alaƙarsu da Annabi Isa. Su kuma Farisa Maguzawa ne da suke bautar gumaka kamar mushrikan Makka. Haka ya sa lokacin da Farisa ta yi nasara a kan Rum, har habaici mutanen Makka suke wa Musulmai a ciki. Sai ga shi bayan shekara 9, wasu sun ce bayan shekara 6, wasu sun ce bayan shekara 3, Allah ne masani, sai ga Rum ta yi nasara a kan Farisa. Bin Kasir da Bin Taimiyya sun tabbatar da cewa lokacin da Rum ta ci Farisa aka saukar da wannan ayar. A lokacin wasu daga cikin sahabban Manzon Allah, kamar su Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi, da Umar da Aliyu da Usman, an gan su a garin Makka, suna yawo suna faɗar nasarar da Rum ta yi, wannan ya sa shakku a kan kafiran Makka. Wato Alhaji Adamu da ya ritsa da bawan Allahn nan bai bar gidan ba sai da ya girgiza mishi guntun imanin da Yesu Almasihu, sannan ya bar su da su Jidda. Tun da Fada ya koma ɗakin shi ya shiga bincike, da yake ba laifi yana da zurfin ilimin boko. Wani irin barci Nazanin ta yi wanda tun da take ba ta taɓa yin irin shi ba. Sai da ta kai bayan la'asar ta farka, jikinta babu inda ba ya mata ciwo. Ta zuba musu idanu ta ga suna sallah, ga abincin da aka kawo babu wanda ya ci. Haka ta juya tare da saukowa daga ƙaton gadon da yake ɗakin, ta tashi da ƙyar, ko da ta miƙe tsaye juyi ɗakin ya shiga yi mata. A hankali ta zube a wurin tana nishi.
Nura tana idarwa ko addu'a ba ta yi ba ta miƙe tare da nufarta. "Sannu Nazneen," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ina son na yi sallah ne, amma jikina kamar ba zai ɗauke ni ba." "Insha Allah zai ɗauke ki." Murmushi ta yi hawaye na zuba a idanuwanta. Tana son ɗago ta, amma ta kasa. Haka suka kasance har Munayya da Maman Nazneen suka idar da sallah. Suka taimaka mata aka kai ta banɗaki ta yi fitsari aka wanke mata jiki, sannan suka dawo da ita ɗakin aka zaunar da ita. A zaune ta yi sallah, tana idarwa haka kawai kamar wacce aka murɗe ta, haka aka juyar da kamanninta kamar ba ita ba. Ihun Munayya ma'aikatan gidan suka shigo ɗakin, haka suka shigo aka tsaya a kan Nazneen. Da sauri matar da ta fara sanar da Fada zuwansu ita ce ta kuma sanar da Fada halin da ake ciki. Hankalin shi a mugun tashe, haka ya sauke ya nufi ɗakin ya ganta a naɗe. Babu shakka shigarta Buntu akwai hatsari. Fita ya yi yana addu'ar Allah ya sa Alhaji Adamu ya zo. Haka suka yi ta jiran Alhaji Adamu, sai wurin ƙarfe 5 na yamma ya iso. Yana zuwa ya ganta ya fara addu'a yana tofa mata. Ko nisa bai yi ba ta fara wani irin kuka da ihu. Kallon mamanta ya yi ya ce mata, "Ki je duk inda akwai hoto kowane iri ne a kife shi da ƙasa, kada a sake a bar shi a buɗe." Haka kuwa aka yi ta kikkife hotuna. Kafin Alhaji Adamu ya ce su Munayya su koma falo, su ci gaba da addu'a tunda sun yi alwala. Fita suka yi aka ci gaba da addu'a, shi ma ya ci gaba da ruƙiyya. Ba ƙaramin kamu ya yi wa aljanin ba, sai ga shi da kanshi yake ihun a taimaka mashi, kuma dama Alhaji Adamu ya gaya mashi, matuƙar suka haɗu ba zai yi mishi ta daɗi ba, kuma abin da ya faru kenan. Sai da aka kwashe awa 4 ana abu ɗaya, kafin ya fita ta ci gaba da barci. Ba ta farka ba sai washegari da sassafe ta farka, jikinta yana ciwo. "Nena, jikina ciwo yake yi min." "Sannu, zai daina." Ta riƙe ta zuwa banɗaki ta yi mata wanka, sai ɓoye 'yan ƙirgen danginta take. Haka suka gama aka fito ta yi alwala da sallah. Ta karya sannan ta koma barci ta yi ta ci gaba da yi, har wurin ƙarfe 2 kafin ta farka. Sai lokacin ta ji jikinta ya yi mata sakayau. Sannan ta kuma watsa ruwa ta shirya cikin doguwar riga na atamfar baƙar mace. Ya yi kyau da fatarta, don abin da ya faru kamar wacce aka janyo ta ta yi wani irin tsawo, sai ta ƙara sirantawa. Fuskarta ta yi wani fayau, daga yacce take tafiya a natse za ka fahimci ta jijjiga, domin har karan hancinta sai da ya fito. Haka ta iso falon ta zauna. "Nena." "Na'am," ta amsa mata cikin kulawa. "Nena, don Allah mu koma gida, na gaji da garin nan. Fafanku ya fita da su Munayya, ina jin jirgin dare ne da mu. Ba na son mu kai dare a garin nan, domin Angul yana son yake shiga garin Buntu." Ta faɗa idanuwanta na cika da ƙwalla. "Mai yasa ba zai ƙyale ki ba?" Ƙwallar da take ƙoƙarin dakatar da shi sai ga shi nan yana saukowa. Ya ce mata, "Nena, ban sani ba, amma kin san Allah yana sane da dalilin shi. Idan Fafa ya zo ya tabbatar mun bar garin nan kafin rana ta faɗi." Haka kuwa aka yi, can 5 sai ga su nan. Abin da Nazneen ta gaya mishi tana kuka ya sa shi tattara komai nasu, suka yi wa Fada Joshua sallama, suka bar garin. Suna isa Darussalam hankalin kowa ya kwanta. Wurin ƙarfe 6 suka bar ƙasar baki ɗaya. Zuwan dai bai yi musu armashi ba. Gimbi. Shirin da Gimbi ta yi ba na wasa ba ne, domin yacce take ƙoƙarin yaƙi a kan Saif matsalar mamanta ba ta damu da shi ba. A duk lokacin da mamar ta ganta tana son gaya mata magana amma babu hali. Haka za ta yi ta kuka tana buga kanta da bango har sai ta yi barci. A ƙudurin Gimbi, babu abin da ta ajiye makamin shi, domin kuwa ta rantse wannan karon za ta buga kishi ne da sai an san da ita, don haka take shirin tarbar Nazneen. Satinta 2 Saif ya zo domin ya gaji da saka mishi rana da Ummi take yi. Sai ya ce zai zo kawai sai ta fara rashin lafiya, kamar ciwonta yana damunta. Haka za ta yi ta nishi har ya haƙura. Wannan abun ba ƙaramin ciwon abin yake ji ba, don haka ya zuba mata idanu tun da ya ji labarin wani abokin shi zai ƙara aure, shi ne suka taho, domin idan ba a haka ba ba zai samu damar zuwa wurin Gimbin ba. Ai kuwa Hawala Hotel ya kama musu. Tun ranar Friday da ya zo ba su bar garin ba sai ranar Monday da safe suka wuce ta Gombe. Ko da suka isa gidan abin ya ba wa Ummi mamaki, domin Nasif bai gaya mata abin da ya faru ba. Shi fa Nasif tun da ya samu Amra ya manta da Kashin Saif, ya kuma ƙara ci gaba da harkar gaban shi, domin ya lura Ummi son zuciyarta shi ne ajalinta. Haka tana ganin Gimbi ta shiga ɓata rai kamar ta ga mala'ikan mutuwarta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.